أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kare mu daga sharorin makiya, kafirai da munafikai da azzalimai. Bayin Allah, yan uwa ma'aikata da attajirai masu kishin musulunci da musulmi, Allah ya taimake su, Allah ya ɗaukaka su akan maƙiyanmu, da mu da su gaba ɗanmu Allah kare mu. Bayin Allah, yan uwa musulmi, mu ci gaba da addu'a kuma mu ƙoƙari mu haɗa kanmu, sannan mu tanadi. Allah da hikimarsa ya kaddara saduwa da yan uwa a daidai wannan lokaci mai albarka, a kuma guri mafi ɗaukaka don tunatarwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, in mun yi kuskure ya gafarta mana, in mun dace da daidai ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yau Litini, 12 ga watan 1, watan Almuharram, bayan hijira shekara 1431, ya yi daidai da 28 ga watan 12, miladiya 2009. Yan uwa, mu taya junanmu addu'a, mu ƙara roƙawa shugaban ƙasarmu lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shugaban ƙasarmu lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya dawo da shi lafiya. Yan uwa musulmi, rayuwa tana tattare da jarrabawa, kuma sai da imani ake cin jarrabawa. Ba ka sanin ta inda za a jarraba ka ko kuma ran da za a jarraba ka. Allah Tabaraka Ta'ala ya tabbatar mana cikin Alkur'ani, ya ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat, wa bashir as-sabirina allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, wa ulaika humul muhtadun. Allahumma ij'alna minhum." Allah Tabaraka Ta'ala ya tabbatar mana cikin Alkur'ani lalle zai jarraba mu. Ya faɗi abubuwa, amma ba su kaɗai ba ne, amma su ne shugabanni. Allah ce zai jarraba mu da tsoro, ya jarraba mu da yunwa, da tawayan dukiya, da tawayan rayuka, da kuma abin da ake mora na yau da gobe. Amma wanda aka jarraba su suka haƙura, suka dogara ga Allah, Allah ce to a musu bushara, domin jurewa jarrabawa sai da imani. Zama cikin wahala ko talauci ko cikin abubuwa da babu daɗi, sai da imani ake cin nasara. Yasa Allah sai ce masu wannan haƙurin, Allah ce a musu bushara da aljanna. Waɗanda duk abin da ya shafi rayuwarsu, in an jarraba su, sai su mai da lamari ga Allah Tabaraka Ta'ala, su ce ai su kansu gaba ɗaya karan kansu daga Allah suke, Allah ne halice su, kuma shi ke da iko a kansu, barantana kuma abin da ya jarrabe su da shi, kuma gaba ɗaya ka cokan rayuwa ta ƙare a gurin Allah za a koma. Allah ce masu wannan sifa, waɗannan suna samun albarka da rahama da gafara daga Allah. Allah kuma ce waɗannan su ne shiryayyu. Na'am, muna cikin jarrabawa, ga wata jarrabawa. Mun jarrabu da talauci, mun jarrabu da masifu, mun jarrabu da rarrabe-rarrabe, mun jarrabu da bala'in wasu 'yan siyasa, mun jarrabu da bala'in wasu miyagun malamai, mun jarrabu da bala'in wasu shugabanni. Allah ya jarrabe mu da rashin lafiyar shugabanmu, kuma gashi mun waye gari da wata jarrabawa kuma. Duk abin da ya shafi musulmi guda ɗaya a duniya shafi musulmi duniya gaba ɗaya. Na farko, addu'a za mu yi.
Wannan jarrabawa Allah sa mu ci ta. Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce su kishiyoyinmu waɗanda ba musulmi ba, su abin da suke jira su ga abin bakin ciki ya samu musulmi, su ga musulmi sun fada wani kuskure ko wani bala'i ya fada musu, wannan abin murna ne gare su. Haka Allah ce, in tusibukum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. In tusibukum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah tabaraka ta'ala ce kishiyoyin mu kafirai, in abin alkhairi ya same mu, in mun samu ci gaba, in mun samu karuwa, in mun samu abin alasan barka, yana bakanta musu rai, ba sa so kwata-kwata, ba sa so samu musulmi ko su ji ko su ga musulmi sun samu ci gaba ko nasara, ba sa so, suna bakin ciki. Ko mu promotion aka ba musulmi, kafiri ba so. Ko aure musulmi yayi, kafiri ba jin daɗi. Ko mota ka canza, kafiri ba jin daɗi. In gida ka gina, ba jin daɗi. Komai na alkhairi ba so. Amma Allah tabaraka ta'ala ce in masifa ta shafe ku, in Allah jarabe ku da ta matsala, sai su yi murna. To mu dai ajizai ne, ko mu roƙon Allah muke kullum, Allah tabaraka ta'ala shiga gaban mu ya raba mu da maƙiyan mu, domin shaidan hadari ne, babu wanda fi ƙarfin shaidan. Na'am, yasa kuwa inda tunani da sanin ya kamata, ai ya kamata ai kara ma, kara irin na zamantakewa, kara irin na makwabtaka, in ma karamar hukuma ɗaya, in ma jiha ɗaya, in ma kasa ɗaya. Domin akwai abin da zai shafi musulmi a ƙasar nan, zai shafi wanda ba musulmi ba, in ya shafi Najeriya ne. Ashe kaga in akwai wani abin da zai shafi wani ɗan Najeriya guda ɗaya da zai iya shafan duk ɗan Najeriya, to duk ɗan Najeriya na ƙwarai bai kamata ya murna ba, ko da addinin su ba ɗaya ba ne. Akwai abin da za ka yi cewa a'a, ya shafi wannan kaɗai, ni bai shafan ba. A hali irin na mutuntaka, inda hankali ma ba a murna in shari'a fada mutum. To amma Allah ya gaya mana maƙiyanmu suna murna in mun samu bala'i. To amma abin da ya kamata a fahimta, akwai abin da zai iya shafan mu ya shafe su ma, to ya za a yi murna? To amma da yake dama kafirci wani irin dodo ne ubangidansa yake ci, da ba sa iya boyewa. Haka Allah tabaraka ta'ala ce, na'am, kad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Haka Allah ce, kad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Shi yasa ba za a iya boyewa ba. Allah ce ƙiyayya da ƙarya da sharri da zagi da suka daga kafiri zuwa ga musulmi kullum ne. A jarida za a buga, a rediyo za ka ji, a talabijin za ka ji, zagi musulmi ya mana sunaye, misali misali. Allah ce wannan fili. Amma Allah tabaraka ta'ala ce abinda suka ɓoye a cikin zukatansu na ƙinmu da bakin ciki da suke ji namu shi fi girma. Akbar. Qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Sai uwa musulmi, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, Allah shirye ƴaƴanmu, amma kuma sai mun daura ɗamara, sai mun daura ɗamara mu karanta da ƴaƴanmu aqida ta musulunci, tarbiyya ta Islama. Musulunci na gini ne baya rutsawa, musulunci na son a fahimce shi ne baya kora. Hakan sallah ya ce, yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Manzo alayhi salatu wassalam ya ce ku ja mutane da bushara, ku yi musu bushara, kada ku kore su, ku tsaukaka abubuwa, kada ku tsananta. Yasa so da dama in mutum bai fahimci abu ba, maimakon gyara shi bata shi. Kaga da yawa suna son yin sallah, amma sun ki su koyi sallar. Duk muhimmancin sallah, ai kamata yi tun mu da zai zo sallah ya san ya iya yin sallah, saboda tsadanta da kuma hadarin da ke cikin ba ita da kyau ba. Ita tafi daraja a cikin ayyukan ibada, ita tafi lada, kuma aka wulakanta ta, hadarin ya fi girma. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce duk mutumin da ya zo sallah, ya yi sallah da kyau, ya kyautata sallan, ya ba da haƙoƙinta, yana sallamewa sallah za ta masa addu'a: kai bawan Allah, lama albarka, Allah tsare ka, Allah kare ka, Allah kyautata rayuwanka da kyautata ni. Kaga wannan addu'a ce muhimmiya.
Akasin ƙofa, manzo Allah sallallahu cewa wanda ya zo sallah ya muzanta ta, ya muna na sallar, ba cika ruku'u, ba cika natsuwa, ba cika tsayuwa, ba sajada, karatu ba kyau, buga buga buga, ina kammala sallah, sallah za ta masa mummunan addu'a. Za ta ce, "Kai bawan Allah, Allah ya la'ance ka, ka tozarta ni, na fi ƙarfin tozarta, ka wulaƙanta ni, Allah kada biya bukatanka, Allah kaskantar da kai." Yan uwa musulmi, sallah ta mutum mummunan addu'a ya gama yawo. Ina mana misali ne. To shiga kenan, ka'ida kenan, kowane musulmi wajibi ne ya tabbatar da duk abin da zai yi ya iya yin sa yadda Allah ya ce. Shi sa rashin fahimtar addini ya ja mana matsaloli da muke ciki a yau, daga sama har tsakiya har kasa. Yasa yan uwa musulmi, babbar shawara, lallai ne mu canja lale. Wallahi muna cikin rayuwa mai hadari, tarbiyya ta barbare. Ƴaƴan namu fa su ne manyan gobe. In ba mun sa ido mun musu tarbiyya na addini ba, tarbiyya na kware ba, to su da su rusa mana addinin kuma. Ka duba wani yaro ne aka samu matashi, suna gaddama da shi da abokansa akan ƙwallo. Sai ce zai iya lissafa sunayen 'yan ƙwallo mutum 300. Zai kira sunayen 'yan ƙwallo ɗaya ɗaya 300. Sai to alhamdulillah an ji, kira sunayen sahabai guda bakwai. Sai ce, "Hey, wannan sai malamai." Eh, wai wannan sai malamai. Sunayen sahabai guda bakwai. Limaza kana zalika kazalik? Dan musulmi, jikan musulmi, gidan musulmi ya tashi, amma bai san sunan sahabai bakwai ba. Limaza kana zalika kazalik? Amma san sunayen 'yan ƙwallo 300. Ba wata alaka tsakaninsa da su, ba su san shi ba, bai san su ba, ba abin da suke amfana da shi ba, abin da yake amfana da su. Ta yan uwa musulmi, ka duba, yaro yanzu ya tafi makaranta, kwakwalwarsa tana wurin ƙwallo. Abin da ake karanta da shi sai an yi kamar ana yi zai ma iya fahimta. Sai sa iyaye a ɗaura ɗamara canja tarbiyya, a dubi tarbiyya da ake wa 'ya'ya, a koya wa 'ya'ya addini tsantsa, addinin musulunci, addini na bautar Allah, addini na tsoron Allah, addini na ƙalar zama lafiya, addini na tausayi, addini na taimako, addini na kunya, addini na amana, addini na adalci. Wannan shine musulunci. Haka musulunci ya karanta. Da halayen wasu sahabai wasu kafirai suka musulunta ba da an yake su ba. Yau da halayen wasu musulmi ake koran ma wanda ba musulmi ba, da halayen wasu musulmi ma ake koran wasu ma daga cikin musuluncin. Wani rowa aka masa saboda ƙarancin imani sai bar sallah. Akwai alarama da aka samu can tsakanin biranen Jibiya zuwa can tsallaken Nijar, amma na cikin Najeriya. Alarama ne mai tsangaya da almajiransa, yana da matsala, yana da buƙata, ya zo gurin musulmi a taimaka masa, ba taimaka ba. Sai ga kiristoci sun zo, ya fada musu bukatunsa, suka taimaka masa, shi ya koma kirista. Alarama mai yara da ke karanta da su. Ana so mu fahimci abu biyu ne: ƙarancin imani da jahiltan addini. Domin cewa mutum alarama ba shi ke nuna san addini ba. Wani zai karanta daga Bakara har Nasi ya haddace, amma bai fahimci ma me ke karatun ba, bai da ilimin addini, sai ga bai da imani. Sai bai da Qur'anin kuma abin tsibbu, ya mai da Qur'anin abin shirka, ya mai da Qur'anin abin sihiri. Kuma wasu nan Alaramma, wani ma ce masa gangarau, ko gangarau ne ma. Ka san gangarau alaramma? Yawwa, mahir kenan in ji Balarabe. Shi muke cewa gangarau mu da Hausa. In ga Balarabe ce mutum mahir, ƙwararre kenan, ya ƙware, bayan ya iya ya haddace ya ƙware. An sallah cewa mahirun bil Qur'ani ma'a kiramin barara yawmul qiyama. An sallah cewa wanda Allah ba shi iko ya fahimci Qur'ani, ya ƙware da karatun Alqur'ani, kuma ya karatun Qur'anin don Allah da tsoron Allah, ran tashin kiyama yana tare da manya-manya bayin Allah irin su manzani da annaba da mala'iku. Don ga cewa Allah rama gangarau, to in ya fara karatu ka ce shi sauka da Alqur'ani, amma ka ce mai fasaran bai sani ba. To ya za a yi alaran mai kafirta don ba ba shi kuɗi ba? Kaga jahiltar addini kenan. To kada ba shi kuɗin mana, wa ke da kuɗin ba Allah ba? To kada ma su ba shi kuɗin mana, in sun hana shi kuɗin ya koma gurin mai kuɗin mana ya roke shi mana. To kaga rashin sanin Allah kenan. To ba alhamdulillah an yi nasara.
Lokacin da aka je aka masa wa'azi ya ji tsoron Allah, an sha fama, an ɗauki ba daɗi. Ƙarshe ce to abin da aka bashi ya musulunta, in ya musulunta sai an biya, in ya dawo sai an biya. Aka ce an yarda, kuma aka yi. Waɗancan da suka samu labarin zai musulunta suka ce yana barin addininsu duk abin da suka masa zai biya. A taƙaice sai da musulmi suka biya wannan kuɗin, Allah sa ya dawo. Ina mana misali ne, kaga a wurarenmu inda ba fahimci addini ba, in an ce wani alarama ne, kamar an ce annabi, kamar shi ƙura imani da komai. To karatun Qur'ani ba ma'ana ba fasara, wannan ba shine fahimtar addini ba. Da shi za kenan mu dubi tarbiyyar da muke wa 'ya'yanmu. Ina ga mana kullum, so da yawa tarbiyya mun bashi a hannun mata, tarbiyya mun basu a hannun yaran su da kansu ya kansu tarbiyya. Abinda yaro ke so zai yi, abinda yake so zai sa, inda yake so zai tafi, abinda yake so zai ji. Wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Yasa tabbas an sallah cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku makiyaya ne, kuma wallahi la budda an tus'al, za a tambaye ka abin da aka baka kiwo. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, shugaba kiwo aka bashi, ko kansilo shugaba ne, ko shugaban karamar hukuma shugaba ne, gwamna shugaba ne, minista shugaba ne, perm sec, waye waye, har shugaban kasa. Liman shugaba ne, dagaci shugaba ne, mai unguwa shugaba ne, hakimi shugaba ne, har zuwa sama. To ba ma su kaɗai ba, an na ce warrajulu fi ahlihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kai ma magidanci, a cikin iyalanka an baka kiwo, tarbiyyansu, addininsu, aqidansu, imaninsu, dole sai an tambaye ka a lahira, musamman daga haihuwa har zuwa balaga. Wani nauyi an ɗora ma. Yasa muna da bukatan canja salo na tarbiyyar 'ya'yanmu. Rayuwa tana cikin haɗari. Boko nan yana da amfani sosai, da shi ake rayuwa, Allah ya yarda. Amma wallahi in babu addini, haɗarin sa fi yawa. In dai mutum baya da ilimin addini, bai san addini ba, to rashin yin boko sa shi fi alkhairi da yi boko. Domin bai boko ba, bai da ilimin addini, haɗarin nasa ɗaya ne. Bai da ilimin addini ya yi boko, biyu zai zan. Zai dawo yana jayayya da Allah da ayoyin Allah, zai dawo yana fada da addinin Allah. Yasa za ka samu wasu musulmi a yau a ma'aikatu suna taya kafirai fada da addinin Allah saboda rashin sanin addini. Yasa an samu dama ta nan an shigo ana fada da addini. Yasa wajibi ne, Qur'ani na gaban mu, mu tashi da gaske, matanmu, ƴaƴanmu, ɗiyanmu, tarbiyya wajibi ne. Da muka musu tarbiyya, insha Allah, muka gwada musu imani, muka gwadatar su lahira da amana, to za su dogara ga Allah su yi imani. Amma an kuru muna son su yi boko ne don samu manya-manyan matsayi, don samu mana kuɗaɗe, wannan ba gaskiya ba ne, shi ke ja mana bala'o'in. Yasa ka'ida kenan, yan uwa musulmi, mu tashi tsaye. Na'am, Allah tabaraka ta'ala ya yi umarni da adalci. Da adalci Allah sai da sammai da kasai da duk halittunsa a ƙarƙashin iliminsa. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah ya umarni da adalci, babban magana. Manzo alayhi salatu wassalam ya ce sab'atun yazilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Maluma suna ce wa'annan su'ada'ul akhirah, su'ada'ul akhirah, ‘yan gatan lahira. Wasu mutum bakwai, annabi sallallahu yake cewa ran tashin kiyama za a ajiye su a ƙarƙashin inuwan al'arshi. Ai ko fadan gwamna ka ce za a ajiye ka, ai lafiya lau. Kai an ajiye ka fadan gwamna, ai kaga lafiya lau. Ko security ma ka dai, ai alhamdulillah. Ko ba komai dan kana fadan gwamnati dai, ai ka samu security, ka dan samu lantarki, in ba wuta ma akwai NEPA. Da wuya ka ji yunwa a gidan gwamna, a da wuya. Kana da daki a gidan gwamna a ce ka ji yunwa, zai yiwu? A ba zai yiwu ba. Na ba zan fahimta. Ina mana misali ne, duniya kenan. Ga mai wanda aka aje shi a inuwar Allah, al'arshi, al'arshin Allah ke magana. A ƙarƙashin al'arshi za a ajiye wasu mutum bakwai. Ba na nufin ɗaya, biyu, uku, bakwai ba. Wasu mutane nau'i bakwai. Kowane irin nau'i a iya samun mutane miliyoyi a ciki. Ɗabi'a hali ake nufi.
Annabi sallallahu ce Allah zai ajiye su a ƙarƙashin inuwansa ran da babu inda ake da inuwa in ba can ba. Mahallin shahid, Annabi sallallahu sai ce na farkon su imamun adilun. Imamun adilun, shugaba mai adalci. Shi yafi komai wahala, adalci. Bala'i da muka fada a kasan nan kusan shekaru 16 ko 17 a yau ya taso daga rashin adalci ne. Kabilanci da ya karu a kasan nan a yau ya taso daga rashin adalci ne. Birbishin abin da muke fuskanta na sharrin kafirai a yau ya taso daga rashin adalci ne. Adalci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Inna Allaha la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Da yan uwa musulmi, mu gargadu, mu zan adalai, mu aje abubuwa a ma'ajansu. Kada mu ce da kai i, in an jima in ce a'a, in ce ma i, in ce ma wani a'a, in ce ma wani a'a, in ce ma i, ba gaskiya ba ne. Allah ya umarni da adalci. Na'am, Allah ya umarni da kyautatawa, shine aje komai a mahallinsa, baiwa komai daidan hakinsa. Kuma Allah ya umarni a baiwa makusanta haƙoƙinsu, lugatan wa istilahan. Makusanci, tun mutum da ke da alaƙa da kai makusanci na lugatan, amma istilaha makusanci dangi na kusa. Iza Qur'ani kenan, al-ibratu li umumin lafzi la li khusus sababi. Iza Qur'ani ya zanga garbadau, zai karantu a koyaushe, zai fasartu a ko'ina, zai daidai da kowane lokaci a tashin kiyama. In muna karamar hukuma guda ɗaya, ga gwamnanmu, dukkanmu mun zama zakurban gwamnan, lugatan kenan. In muna a ƙarƙashin ministry ko kuma wani sanata ko ɗan majalisa, adadin mu ya zama mu mun zan zakurbansa, makusantansa, domin akwai wata 'yar amana ko ɗan hakkinmu da zai biyo ta hannunsa. Za mun zama zakurbansa, ko da ba mu haɗa dangantaka da shi ba na jini, ko da ba mu haɗa kabila da shi ba, ko da ba mu haɗa addini da shi ba. Wannan shine za qurba lugatan. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Aya ɗaya ne, amara bi salas wa fi nafs al waqt naha an salasin. Cikin aya ɗaya Allah ba da umarnin ayyuka guda uku, ya hana kuma abubuwa miyagu guda uku. Kaga wannan guda uku na farko, in an tsaya kansu an zauna lafiya. Rashin tabbatar da su yasa Allah kawo akasin su, don an san akwai wanda ba za su yi ba. In ana adalci, kowa a bashi hakinsa, mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, ba da la'akari da daga ina fito, dan wace jam'iyya ce, dan wace jiha ce, wace kabila ce. La, in yana da gaskiya a bashi gaskiyan shi. Kudin sa naira 1000 ne, wannan naira shi naira 200 ne, kada a ɗau naira 100 wannan a kara ma wannan zama 300. Komin dangantakanka da mai 200, mai 200 ka bashi 200. Komin nisantakanka da wancan, naira dubunsa ka bashi naira dubunsa. Wannan shine adalci. A kyautata abubuwa, yin abubuwa yadda Allah yake so shine ihsani. Wa ita'i zal qurba, a baiwa makwabta, makusanta hakokinsu. Kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Kuma Allah ya raba hakokin kowa daidai. Akwai hakoki na mutane da aka bar wasu kansu, kowa ya nemo ma kansa. Akwai hakokinsu da aka ɗora wa shugabanninsu, haka Allah ya tsarinsa. Za ka'idan kuɗi kashi biyu ne: akwai kuɗi wanda yake nawa ne, akwai kuɗi wanda yake namu ne. Wanda zan tashi in yi kasuwanci in nema in samu, ko na gada ko ban kyauta, nawa ne. Kuɗi kuma a hukumance na kasa kuma wannan namu ne. Yasa za a ba da shi ne gwargwadon adadinmu da bukatunmu. Wa ati za qurba haqqahu, shine wa ita'i zal qurba. In ana baiwa kowane makusanci hakinsa, to za ka ga an zauna lafiya. Hakkin nan ba wai a ɗauka kuɗi a bani ba, a baka kaɗai ake nufi ba. An ba miliyan 1000, a za a raba mana biyar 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 adadinmu, mu cinye ƙare, ba shi ake nufi ba.
Domin in an ba da miliyan 1000, a cikin miliyan 1000 nan akwai kiwon lafiyar mu a ciki, akwai abin da shafi ruwa a ciki, akwai abin da shafi kiwon lafiya a ciki, akwai abin da shafi hasken lantarki a ciki, akwai abin da shafi hanyoyi a ciki, akwai abin da shafi tsaro a ciki. Za qurba haqqahu kenan. Shugaban karamar hukumar mu, abin da aka bashi namu, muna bin sa waɗannan hakoki. Allah ce ya bamu. Ba 'ya'yansa kaɗai zai ba ruwan sha, kiwon lafiya, makaranta, misali, ya gyara musu motoci, yana da janareto, ba matsala. Sauran 'ya'yan da sauran musulmi da sauran mutane babu? A'a. Da 'ya'yansa da matansa da sauran 'ya'yan mutane da matan mutane na ƙaramar hukuma suna ƙarƙashinsa, sun zama za ƙurbansa. Wajibi ne ba su haƙoƙinsu. In bai ba da haƙoƙin ba, aka ba su neman haƙoƙin, to barna za a yi. Annabi sallallahu alaihi tsawata mana cewa a guji zalunci da rowa. Ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Wa ati za qurba haqqahu. Daga cikin za qurba haqqahu, dole a sa ido, kada ɗauki jarabawa dan talaka a ba dan mai kuɗi. Kada ware wata makaranta a ce wani makaranta ce amma sai 'ya'yan wayan nan. Wannan na daga cikin babban zalunci, daga cikin rashin zama lafiya, shi ya kawo mu ga wannan matsayin. Babu wanda ya ce mana dan gwamna ko dan shugaban kasa ko dan minista shi kaɗai ke da imani, shi kaɗai ke da ƙwaƙwalwa, shi za a ba amana ya riƙe, shi zai adalci. Ba wanda ya ce haka. A iya dacewa a samu dan shugaban kasa mutumin kirki, a iya samu dan iska. A iya samu dan malami mutumin kirki, a iya samu dan iska. A iya samu dan alhaji mutumin kirki, a iya samu dan iska. Ko ina a iya samu. Yasa sai a bar dan gwamna dan iskan, a bar dan malami dan iskan, a bar dan mai kuɗi dan iskan, a ɗauko dan gwamna dan mutumin kirkin, a ɗauko dan malami mutumin kirkin, a ɗauko dan mai kuɗi mutumin kirki, sha hada su su yi aiki su taimaki kasa, wannan kuma a ajiye su a ba su abinci. Haka Allah ce, wala tu'tu sufaha'a amwalakum lati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Haka Allah ce. Wanda ba musulmi ba sai suka ci gaba. Wanda zai yi daidai, wanda ya iya, shi za a ba, ba dan wani ba. Domin duk zama wani dan wani dan wani ba ce zo ya fida, ya yi operation, alhalin bai koya ba, bai yiwa. Wa ati za qurba haqqahu kenan. Yanzu jarrabawa zan abin sayarwa. Dan talaka zai ci jarrabawa, sai a canza a ɗauka ba dan mai kuɗi. Allah ce wa ati za qurba haqqahu, kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Wa yanha anil fahsha'i, Allah ya hana alfasha wa asbabihi. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila. Allah ce wa yanha anil fahsha'i, Allah ya hana alfasha. Duk aiki alfasha ne in dai mummuna ne mara kyau, amma an fi danganta zina da alfasha kai tsaye. Kenan abin da zai sa a yi zina a hana. Me kuke sa a yi zina? Tsiraici, mata a waje suna yawo. Me ke kawo zina kusa? A haɗa maza da mata a wuri ɗaya, ba su da alaka, shi ke kawo zina. In ko zina tana abkuwa, al'umma ta halaka. Allah ce ya hane mu ayyukan alfasha wal munkar, da duk abin da shari'a take kyama a tarar shi. Sai ga na farko da na ƙarshe su yi daidai. Ya'muru bil adli, nan ko shi zo da ƙarshe, shi ne sa nan ya zo wurin annahani wal baghi, yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Can ya'muru bil adli, sai ka ɗauko na farkon can, ka haɗa da na ƙarshen nan, dama su ne kishiyoyi. Ya yi umarni da adalci, ya hana zalunci. Amsalin kuma aka ce mana zalunci na haifar da kashe-kashe da abin da duk ba a tsammani yanzu da jini. Zalunci na haifar da haramun a mai da shi halal. Zai uwa musulmi, wanda shine aji na biyu, tabbas mu tsayu akan adalci. In za mu yi yin adalci, za mu zauna lafiya. Amma zama lafiya bai daga cikin barazana. Barazana bai kawo zama lafiya. A'a, yawaita kuɗi bai kawo zama lafiya. Duka bai kawo zama lafiya. Ɗauri bai kawo zama lafiya. Balma kisa bai kawo zama lafiya. Abin da ke kawo zama lafiya, adalci. Hakan sallah ya ce, ko kafiri ne yake adalci, Allah zai bashi. Tunda duniya dama kowa na iya zama lafiya. Lahira ne dai ba zama lafiya sai da imani.
In Allah ga dama musulmi ya zauna lafiya a duniya ya zauna, kafiri ma ya zauna. Lahira kan ba a zama lafiya sai ka yi imani. In ba imani ba kan lahira ba zama lafiya, wuta za a je. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko kafiri ne in yana adalci to zai zauna lafiya a duniya, kuma ya gama duk abin da yake lafiya. In an je lahira kuma wannan kuwa daban. Komin musulunci mutum in baya adalci, Allah ba zai bashi ba, sai ya kaskantar da shi kafin ya mutu. Wannan ka'ida ne. Ga yan musulmi, hatta al'ana alfursa amamana. Musulmi baya latti, dan adam baya latti, saboda gafaran Allah da rahmar Allah. Cewa ka kai lokacin da ka yi latti, in ka gyara ma ba a so, in ka tuba a karba, a ba a latti. Yanzu nan za mu gyara, gobe za a kama da canji. Na'am. Topic na gaba, yan uwa musulmi, mu dubi tsarin rayuwarmu da kyau. Mu dubi tsarin rayuwarmu da kyau. Amma wa khasa. Tsarin rayuwa na ce amma gaba ɗaya kenan, kowa da kowa ya shigo. Ya ayyuhan nasu kenan. Na ce khasa, na shigo cikin gida kenan mu musulmi. Ya ayyuhal ladzina amanu. Allah tabaraka ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya bayin Allah masu imani, Allah ce mu ji tsoron Allah. Wannan magana ce mai kyau, magana ce ta ƙauna. Allah ce masu imani ku ji tsoron Allah. Ai kaga Allah ya kira mu masu imani, alhamdulillah. Samun Allah ya kira ka mai imani ai babban baiwa ne. To sai Allah ce mu bi dokokin Allah. Dama wannan shine kalmar takwa, mu bi dokokin Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Kowace rai take tsokacin ayyukan da take yi domin zuwa lahira. Kowa ya dubi abin da yake yi da zai tafi lahira a masa hisabi. Domin ka'ida ne za a hisabi a lahira. Abin da ka tafi da shi, da shi za ma hisabi, daga balagarka zuwa shiga kabari. Allah ce kowa fa dubi aikinsa ba, ba sai ka sa fa an kama soja ko ɗan sanda ba, ko wani security ba. Ga security Allah tare da kai, wanda suna ganin abin da security fili namu ba sa gani. Kuma Allah aje su ne wakilai, suna rubuta abin da muke. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Akwai masu tsaro da mu, suna ji, suna ga abin da muke aikata, suna rubutawa. Raqibu na rubuta aikin alkhairi, atidu na rubuta aikin laifi. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Zamanka da iyalinka amana ne, ya rayuwar take? Ya suturan iyalinka, ya addinin iyalinka, ka sa ido, amana ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku masu imani, Allah ce kada ku ci amanan Allah. Allah ba ku ayyuka na ibada, kada ku ci amanan Allah. Shine tozarta su, kin yin su kwata-kwata, ko yin su ba kan ka'ida ba, cin amana ne. Rashin sallah kwata-kwata cin amana ne. Sallah da jahilci cin amana ne. Sallah sai ka ga dama cin amana ne. Sallah ba ka cikin jama'a cin amanan Allah ne. Sallah ba natsuwa cin amanan Allah ne. Sallah ba don Allah ba cin amanan Allah ne. Kada ku ci amanar Allah. Allah kada ya halice mu. Ka bauta wani tare da Allah, ka ci amanan Allah. Ka rantse da Allah kuma ka rantse da wani Allah, ka ci amanan Allah. Alloli ba biyu ba ne, Allah ɗaya ne. Kuma da Allah ake rantsuwa. Isa Annabi sallallahu cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ran tashin kiyama, in zai rantse, ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Domin rantsuwa ibada ne. In ka rantse da wani bawan Allah, ka ci amanan Allah. In ka nemi agaji a gurin wani ba Allah ba, ka ci amanan Allah. In ka yanka ba don Allah ba, ka ci amanan Allah. In ka ɗauka akwai mai azurta ka ba Allah ba, ka ci amanan Allah.
In ka ɗauka akwai mai talauta ka ba Allah ba, ka ci amanan Allah. Babu wanda zai iya azurta ka, babu. Kuma wallahi duk abin da mutum ya baka, ko bai so ba sai ya baka, Allah ne ce ya baka dole. Domin Allah riga tsara abubuwa kafin ya halice mu. Idan an gazara cewa wani zai min arziki, ka ci amanan Allah. Tunda ba wani, na shiga uku, ka ci amanan Allah. Misali, misali, misali. Kada ku ci amanan Allah. Misali, azumi amana ne, tunda Allah ne ba mu, kace za mu yi. In ka azumi ka ɓoye ka ci abinci, ka ci amanan Allah. In kai azumi ka ɓoye ka sha ruwa, ka ci amanan Allah. In ka ɓoye kai azumi, bayan azumi kai jima'i da rana, ka ci amanan Allah. Balma kana azumi kana ƙarya, kana shaidan ƙarya, ka ci amanan Allah. Allah baka dukiya, sun shekara ko sun shekaru ma sun kai nisabi, baka ba da zakka, ka ci amanan Allah. Don amana ne, Allah ce zan baka kuɗi, in sun kai adadi kaza, duk shekara zaka ba da kaza, ka ce eh, shine amana. Kuma kana da su, shekara ta yi baka ba da zakan ba, ka ci amanan Allah. Kana da kuɗi, kana da lafiya, ka iya zuwa aikin haji, baka je aikin haji ba, ka ci amanan Allah. Ka yarda ka bauta Allah amma da jahilci, ka ci amanan Allah. Al-ilmu qabla al-amal, da wanda karatu aka fara karantar da mu. Aya ta farko Alqur'ani da karatu ta zo, Suratul Alaq: iqra, iqra, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqin, iqra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan su ne ayoyin Alqur'ani na farko cikin ayoyi 6231. Wannan su ne ayoyin farko guda biyar nan. Duk ayoyin Alkur'ani a bayan suka zo, don an nuna mana karatu shine na farko. Iza bautan Allah da jahilci tabbas cin amanan Allah ne. Iza Allah ce kada mu ci amanan Allah. Bauta wa Allah da jahilci shi kawo wannan yaƙe-yaƙen nan da son zuciyar nan. Allah ce ba shi kaɗai ba, kada ku ci amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La takhunu Allah war rasula. Cin amanar manzon Allah sallam shine yi masa ƙarya. Babban cin amana na farko kenan. Ka faɗi abin da bai faɗa ba ka ce ya faɗa. Kuma sallah ka ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce duk mutumin da ya min ƙarya kuma digangan don biyan bukatansa, ya nemi mazauninsa a cikin wuta. Wata ruwa ya ce man qala alayya ma lam aqul, duk ɗaya ne, falyatabawwa maqadahu minan nari. Cin amana manzon Allah, ka hada shi da wani, zama manzanni biyu. A ce manzon Allah ya ce, ka ce kuma wani ya ce, waye kuma wannan? Cin amanan annabi kenan. Yanzu mutum ne yake da mata, sai ta yi farka, ba ta ci amanan mijinta ba? Don me? Ta yi maza biyu, wannan miji na halal, wannan miji na haram. Domin mijinta na halal zai kwanta da ita ne, jima'i da ita, shi ma farka ma ka zai da ita. Iza ta yi maza biyu, ta ci amana mijinta. Idan ka samu wani daidai da annabi a tunaninka, ka ci amanan annabi. Babu kamar annabi a duniya gaba ɗaya, maganarsa ta fita kowa. Sa tilas sai abin da ya ce, sai abin da ya yi, sai abin da ya tabbatar. Su ne masadarar sunna. Cin amanan annabi, ƙago abin da shi bai ce a yi ba, ka ci amanansa. Domin shi Allah ya koda addini, ya zo ya karantar da mu. To bayan ya tafi, sai ka ƙaro wani abu baya cikin addinin a da, ka ci amanansa. Yasa Dan Mas'ud ke cewa, Allah kara masa da, ya ce ittabi'u wala tabtadi'u qad kufitum. Inji Dan Mas'ud, ya ce ittabi'u, ku bi, ku mabiya ne, an gama komai, ku za ku bi ne kurum. Wala tabtadi'u, kada ku kakkaga abubuwa sabbi, kada ku kaga komai a addini. Ce qad kufitum, ya ce akun wadatu da abin da aka ba muku. Aikin da ke gaban mu a cikin Alkur'ani ya ishe mu, ayyukan da ke cikin hadisai sun ishe mu, mai na ƙari? Sai Allah tabaraka ta'ala ce wa takhunu amanatikum, kada kuma ai wala takhunu amanatikum kuma kenan, Kada ku ci amanoninku. Mata amana ne, ‘ya'ya amana ne. Ko aiki aka baka a ofis, an baka amana. In an baka shugabanci, an baka amana. In an baka wakilci, an baka amana. In an baka magana ma ta sirri, an baka amana. Kada ku ci amana, in ji annabi Allah tabaraka ta'ala. Wa antum ta'lamun, bayan kun san cewa ba ku yi daidai ba ku da kanku. Don haka Allah ce in ka yi daidai ka sani, in baka yi ba ka sani. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Mutum zai iya yin laifi ya fito na rantsuwa da Allah bai yi ba, amma shi ya san yayi. Ba wanda ya gan shi, ba wanda ya san yayi. In ya rantse zai yi a yarda, amma shi ya san yayi. Zan ce wa Allah ce wa antum ta'lamun. To kaga daga cikin cin amana ya kawo duniya a wannan matsayi a yau, cin amana da zalunci kusan tagwaye ne, tare suke. Da wuya ka samu azzalimi ba mai cin amana ba, da wuya ka samu ci amana ba azzalimi ba. La salata liman la imana la, wala dina liman la amanata la. Manzo sallallahu na cewa wanda baya da imani baya da sallah, bi ma'ana in yi sallah Allah baya so. Wanda bai da amana kuma ga cokan shi baya da addini. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Bisa yan uwa musulmi, Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Wallahi ko muna so ko ba ma so, za mu bar duniya. Ko ina so ko ba na so, ko kana so ko ba ka so, za mu bar matanmu, za mu bar 'ya'yanmu, za mu bar gidajenmu, za mu bar komar. Daga mu sai abin da muka aikata. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Lahira ba tafiyan wata ɗaya ko wata biyu ba ne, in an je ba a dawowa. Kuma ka kiyayi mutuwa ba imani. Ana kai kaki, ka bari kaki, ka zo mutuwa ka gani. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ila ajalin qarib, fa saddaqa wa akun min as-salihin. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah farowa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillahi wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Allah ce ya bayin Allah masu imani, kada fa dukiya da 'ya'ya su yaudare ku, su rude ku. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatun khairun inda rabbik. Na'am, Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku musulmi, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wallahi kada dukiya ta wadare ku ko 'ya'ya, ku bar Allah, ku bar gaskiya, ku bar dokar Allah, ku bar adalci, ku bar amana, ku bar ilimi, ku bar zama. Allah ce ku ya tara, domin 'ya'ya da dukiya ado ne, amma kuma hadari ne. Da haka Allah bana wata aya, innama amwalukum wa auladukum fitnatun. Wata aya kuma ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fazarhum. Ka duba da kyau, Allah ce wasu matanku, wasu ƴaƴanku makiyanku ne. Allah ce dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ce. Ke yasa nan Allah kawo a dunkule ce ku masu imani, kada ku yarda ƴaƴanku da dukiyarku wallahi ta shagaltar da ku, ta yaudare ku, ku ɗauka shi kenan ba ku da matsala. Ga addini na buƙata ba ruwanku, musulmi na buƙata ba ruwanku, ba ruwanku da gaskiya, ba ruwanku da adalci, sai zalunci, sai keta, sai hasada, sai rowa. To bismillah, Allah ce to in ba ku yi imani ba, wanda kuke da wannan dabi'a ya fi son ‘'ya'yansa da dukiyansa akan Alkur'ani, ya fi son ‘'ya'yansa da dukiyansa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi son ‘'ya'yansa da dukiyansa akan masallaci, ya fi son ‘'ya'yansa da dukiyansa akan musulmi da sauran ayyuka. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah ce to ‘'ya'yan da dukiyar duk sun zan hasara gare ka. Wanda ya zan ɗabi'arsa kenan, 'Ya'ya da dukiya sun yaudare shi, sun rudar da shi, ya yi kasara. Ya za Allah ce wa anfiqu min ma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-maut. Ku ciyar, ku ba da zakka, ku taimaki musulunci da musulmi da dukiyar da na baku kafin wata yini ta zo. Wace yini ce? Ranar mutuwa. Ka tara miliyoyi, ka tara biliyoyi, ka tara gidaje, ka tara motoci, ka tara 'ya'ya, ga mutuwa ta zo, baka gina masallaci ba, balantana makaranta, ba taimakon addini, ba zakka. Kana da account bila adadin, kana da account ina ne, kana da saving, kana da current, kana da fixed deposit, kana da shi a England, Switzerland, aikin banza. Mutuwa ta zo. Mutuwa ba ruwanta da kuɗi. Mutuwa ba malaka, mutuwa ba dan sanda bane, malaka mutuwa ba FBI bane, ba wane ne CIA bane, ba waye waye ba, ba EFCC bane, waye waye waye. Malaka mutuwa kuma ka tara biliyoyi barkatai, malaka mutuwa ya sallama, lokaci yayi. Baka yi zakka ba, ba taimakon musulmi, ba masallaci, ba addini, shaye-shayen giya, zuwa club, farka, caca, aikin banza. Malaka ya zo, kuma dukiya ta Allah ce. Wai sa Allah ke cewa duk mutumin da ya tara dukiya bai yi aikin Allah da dukiyar ba, in an zo karɓar ransa sai a nemi excuse na few minutes. Mala'ika mutuwa ya zo, bawan Allah, na zo lafiya? Lafiya mana, na zo. Ka zo mai? Na zo karɓar amana mana. Wace amana? Amanar Allah. Ina take? Tana nan a rai, zan ɗauka. Mala'ika mutuwa kuma, ah to ai ban shirya ba. Ah, baka mai ba ko bai shirya ba? Wai na ga malaka mutuwa bai shirya ba. Ta baka shirya ba, to ban labari mai rage ita. To ai ka san we are too busy ne wanda lokuta, wallahi I'm sorry. You are sorry, wallahi, amma excuse a gaya wa Allah, dan Allah a ban 2 days, 2 days. Ni na faɗa ka fa, don haka ce akhartani ila ajalin qaribi. Ni ban san ko kwana nawa bane, ni nace 2 days. A ca yake a bashi dan lokaci kaɗan, ina jin bai kai 2 days ba ma. Yawwa, ko ni na bashi 2 days ma ya yawa. Yawwa, awa 2. Wallahi malam, yawwa, ga abin da zai yi: ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akun min as-salihin. Idan lasta min as-salihin, lasta min as-salihin. Hadha huwa. Wai wallahi a guri, wallahi ai abin ba za ka yake ba. Ai dukiya ga tanan da yawa, masallaci ko zan gina 10, ba matsala. Daga nan dai zan ba da umarni, zan rubuta check, blank check ma zan rubuta, a sa ko nawa ne, nawa ke so, blank check, dollar miliyan 50 nan a doko 20, a gina jami'a, a gina asibiti, a gina mortuary, a sai makabarta, motocin wa'azi, a biya limamai, zan yi zakka. It's too late. Wai fa asaddaq, wai ba shi time don yayi aikin dukiyarsa da bai yi ba. Fa saddaka aw fa atasaddaka, duk ɗaya ne. Wa akun min as-salihin. Allahu akbar. Lahira kenan. Rubbama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Musulmi na raina musulunci. Wallahi mara imani in ya zo mutuwa tashi hankali ne. Wai a ba shi dama ya zama mutumin kirki, ashe da ba mutumin kirki ba ne, da ba ya sallah, wai a ba shi lokaci yanzu zai sallah. Ba ya zakka, wai a ba shi time zai ba da zakka. Zalunci yake, wai a ba shi dama ya mayar wa mutane zaluncinsu. Cin amana yake, wai a ba shi dama ya tuba. Baya azumi, wai a ba shi dama ya azumi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Yanzu ake gaya mana wannan ni da kai, harfin lan nasbin nafyin wastiqbalin. Ba walam yu'akhkhira ba, ba walan ba, a walan. Yawa, harfin lan kenan. Ban yi, ban yi ba, ba zan yi ba, akwai bambanci. Ban yi ba shi ne mai sauƙi, ban yi shi ma nauyi, ba zan yi ba ya fi tsanani, ba ma zan yi ba kwata-kwata shi ne lan.
Yanzu an ga inda lan ta zo, to fa ba magana, ba magyara. Allah ce fa ana so a gaya mana, Allah bai ƙara mutum lokacinsa in yayi ko waye. Da a ƙara wani saboda darajarsa, da an ƙara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma a Lauhil Mahfuz Allah ya rubuta ran kowa da ajali kafin ya halice mu. Wallahi duk imanin ka ba a ƙara maka saƙon, duk rashin imanin ka ba a rage maka saƙon. Amma daraja Annabi sallam da matsayin Annabi a wurin Allah, lokacin manzon sallam yayi, adadin shekarun da aka ɗeba masa yayi. Amma sai Allah ya aiko mala'ika Jibril ya je ya tambayi Annabi sallam, ya manzon Allah, ce in zan tambaye ka lokaci yayi, amma in ƙara, Allah ce a tambaye ka, kana son ya ƙara ma? Ba taba yau kowa wannan ba, Annabi kadai ne. Ya manzon Allah, Allah ce in gaishe ka tukuna. Rabbuka yaqra'uka salam. Kaji manya. An ce shugaban kasa na gaishe ka, ya dai? Shugaban kasa ya maka waya direct, ya dai? Haza huwa. Allah ya aiko da gaisuwa zuwa ga Annabi sallam. Na farko kenan, ya manzon Allah, Allah ce yana gaishe ka. Kaji manya. Allah samu so Annabi, so na gaskiya, mu zauna tare da shi aljanna. Sai na ce to gawa lokaci yayi, lokacin da ya ɗeba maka na shekaru rayuwanka yayi, yau ɗin nan yayi, yau ne ranar mutuwarka. Amma Allah ce ya baka dama, an baka zabi. In kana so ya ƙara ma, zai ƙara ma. In ku ka yarda a karɓa yanzu. Ka ji manya ko? Kai, manzo Allah da matsayi malam. Yan uwa musulmi, mu koma makaranta mu san matsayin manzon Allah sallam. An canja matsayin Annabi da son Annabi. An ɗauka ana ihu ana Allahumma salli, Allahumma salli shine son Annabi. Ba shi ne ba ne ba. Mu koyi son Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaskata shi, yi masa da'a, bin umarninsa, sai abin da yayi, sai abin da ya ce, shine fa son Annabi. Kana ihu da baka kana son Annabi, baka sunnan Annabi, ina so a nan? Yasa son Annabi addini ne. Idan Allah ce a tambayi manzon Allah, ya yarda a karɓa, bai da ba ƙara masa. Bal ma ga masa za a ƙara masa shekaru na Nuhu, shekara 1000. Allah ce, ya Allah, na gode, amma abin da yake da tambaya a nan, in an ƙara masa ya shekara 1000, in suka ƙare kuma sai me? Saka ce zai mutu. Ya ce yau lokaci na yayi, za a ɗauki rayuwata a yau ko? Ya ce na'am. In an ban shekara 1000 ma dai zai ƙare zan mutu? Ya ce i. Ya ce da farko ina yi godiya ƙwarai da wannan daraja da Allah mun, na gode, ƙarin na yafe, a ɗauki ran a yau. A ranar Annabi sallallahu duniya. To tun da Annabi sallallahu ba ƙara masa ba, wallahi ba wanda za a ƙarawa. Wanda iska za a ƙarawa? Dan tazarce za a ƙarawa? Sai daga zarce a kabari ko ka zarce a ƙauyenku. Wala ba ƙara ma ko ba ƙara ba za a ƙarawa. Idan Allah ka harfin lan, walan yu'akhkhir Allah, sai kawo nafsan da nakira li ifadatil umum. Walan yu'akhkhir Allah nafsan, Allah ba zai taba ƙara wata rai ba ko minti ɗaya ba. Fasaran kenan, ba zai yi ba. A tsarinsa babu wannan a ciki. Ya ƙayyade ranar mutuwa a ƙara ma, a tsarinsa babu wannan. Iza ja ajaluha. In ko lokaci bai yi ba kuma ba mai kashewa. Kafirai, munafukai, makaryata, a shugaban kasa ya mutu, ku za ku kashe shi? To ba zai mutu ba tukuna lokacin sa yayi. Inda na kafirai ko makiya ne, ada mutu tuni. To Allah ce wallahi sai lokaci yayi. Yanda kake son mutum ya mutu ba zai mutu ba, sai ka riga shi mutuwa. Ba mamaki ma son ya mutu na wasu a riga shi mutuwa, in Allah ya yarda. Bar su dai mu gansu. Wasu ba sun mutu ai. Yanzu kwanan su 30 da nawa, cikin kwanan 30 mutum suka mutu a kasan nan, ko ba mutu ba? A to, daga cikin akwai masu son ya mutu ai, kai baka san su ba ne. La ta'lamunahum, Allahu ya'lamuhum. To yasa Allah tabaraka ta'ala ce bai ƙara kowace rai lokacin ta yayi. Wallahu khabirun bima ta'malun. Yan uwa musulmi, a ƙarƙashin nasihar mu shine, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Sai muka kawo, ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wani abubuwa suka kawo wannan tsarkakiyan nan, cin amanar Allah, cin amanar manzo sallam, cin amanan ƴaƴanmu da matanmu. Sai uwa musulmi, Ƙalubale na gaban musulmi ta ko'ina. Ya samu musulmi ne, kuma addini babu a gurin Allah sai musulunci. In musulmi bai zama mutumin kirki ba, ina mutumin kirki yake? Wannan zai hana samu ɓata gari a cikin musulmi? Isa hauka ne da wauta irin wasu kafirai. In musulmi ɗaya yi laifi, a ɗauka musulunci ya karanta da wannan, ko haka suke, ba gaskiya suke faɗi ba, su ma sun san ƙarya ne. Dama suna faɗa ne, dama Allah ya gaya mana, in yaskafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu latakfurun. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Shi sa wallahi ba inda za a samu mutumin kirki in ba cikin musulunci ba. Ba laifi, ba mamaki, ko kuma abin yiwa ne Allah tsara, a iya samun ɓarawo a cikin musulmi, a samu mai kisan kai, a samu mashayin giya, a samu mazinaci, a samu dan caca, kowa ma a iya samu. Amma babu inda mutumin kirki yake cikin musulunci, babu inda gaskiya take ce cikin musulunci, babu inda adalci yake sai cikin musulunci, babu inda rikon amana yake sai cikin musulunci. Wannan ko ana so ko ba so haka yake. Wannan shine ka'ida. Sa muna ga mu duniya gaba ɗaya, mu musulmi ne. Aiki mu shine mu bauta wa Allah. Na biyu, mu karanta da duniya yadda za a bauta wa Allah. A cikin ayyukanmu babu ta'addanci. A tsarin musulunci babu ta'addanci. A tsarin musulmi babu ta'addanci. A cikin musulmi za a iya samu dan ta'adda, yadda aka samu da yawa a cikin kafirai. A cikin musulmi za a samu mutumin kirki mai imani. A cikin kafirai ma za a iya samu mutanen kirki masu gaskiya da amana da alkawari da adalci. Ana samu. Imani daban, gaskiya da alkawari da amana da tausayi da taimako kuma daban. Ba samun imani shi a gurin musulmi. Ana samun gaskiya a wurin musulmi, ana samun wurin kafiri. Amma gaskiyan kafiri lugatan. A iya samun adalci a wurin musulmi, a samu wurin kafiri. Adalcin kafiri lugatan. A iya samun rikon amana a wurin kafiri, a samu wurin musulmi. Amana na kafiri lugatan. A iya samun tausayi a wurin musulmi, a samu a wurin kafiri. Tausayi wurin kafiri lugatan. Amma gaskiya da adalci da tausayi da ƙala zama lafiya, wallahi babu wanda kai musulmi. Don Qur'ani yake karantar, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idza khatabahum jahiluna qalu salama. Wa ibadur rahman, musulmi kenan inji Allah. Allah ce bayin Allah na ƙwarai musulmi, yamshuna alal ardi hauna, suna rayuwa a cikin duniya taka tsantsa saboda tsoron Allah. Wa idza khatabahum jahiluna qalu salama. Mara hankali in ya bukace su da fitina, sai a'a, ba ma son fitina. Musulmi na ƙwarai in kaga ya duka, ya rama ne. Musulmi na ƙwarai in kaga ya zagi, ya rama ne. Musulmi na ƙwarai in kaga ya kisa, ya rama ne. Wallahi musulmin ƙwarai bai zagi. Annabi sallallahu haka ya ce, sibabul mu'min fusuqun wa qitaluhu kufrun. Yaza mu dabi'an mu, jinin mu, sokan mu, rayuwar mu, adalci, tauhidi, amana, gaskiya, zama lafiya, tausayi, taimako. Wannan shine rayuwar mu, kuma shine karantarwar mu, kuma wallahi shine gaskiya. Wanda ya mana wani interpretation daban, wani fasara ba wannan ba, ya zalunce mu kuma bashi da Allah. Ba ma karanta da ta'addanci, kuma ba mu san shi kuma ba ma son shi, don ba a cikin addini. Kafiri ma na amana Allah hana kashe shi. Kafiri ma, an sallah ce wanda kashe kafirin amana bai shakan kanshin aljanna. Yasa wallahi mai imani ko sauro in ba dole ba, wallahi bai kashe sauro. Yasa ina son ku gane, a cikin musulmi akwai munafukai, akwai mushrikai, akwai azzalumai, amma ba su iya taba addini ba. Addini na nan a inda yake, al-islam, al-istislamu lillahi. Yasa nake cewa mu ƙoƙari mu koma karatun musulunci da kyau, mu karanta da matanmu da 'ya'yanmu, domin abin da musulunci ke buƙata ba shi ake yin nan ba. Ayyukan da ke gaban musulunci a yau da musulmi ba waɗannan ba ne. Muna son a san Allah, a san mahalicci, dalilin halittarmu, abin da yake so, shi muke buƙata. Mu abin da muke buƙata kenan. Na farko, a san mahalicci, kowa yarda da mahalicci ɗaya ne, Yanzu wurin wasu mahalittan da yawa ne. Yanzu a gurin wasu America ma tana halitta, a gurin wasu China ma tana halitta. Muna ƙoƙarin a gano wa ma min ilahin illallah. Wannan shine number one. In an yi tifaki aka gano al-khaliq huwa Allah wahdahu la sharika lahu, to sannan kuma sai dokoki zo. Wannan shine fafatukan musulmi. Amma aka samu wani musulmi da aka sai wannan, to shi ba mu san inda ya samu wannan ba, ko ba musulunci karanta da wannan ba. La, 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 la. Amma musulunci bai son zalunci, bai son cuta, bai son cin amana, bai son rashin tausayi, bai son rashin taimako. Yasa kowane bawan Allah, kowane abin halitta na da hakkinsa gurgudun mustawansa a inda yake da gurin da yake. Assalamu alaikum.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، اللهم رب العالمين. Na'am. Akwai mai tambaya? Da yake lokaci ne na tambaya, in akwai to, in babu kuma in akwai mintuna sai mu yi 'yan mulahazat a ƙarshen darasinmu kafin lokacin addu'a. Amma akwai mai tambaya? Bismillah. Alaikum salam. Na'am. Allah saka da alkhairi. A tambayar mai tambaya da muka karanta ayar da Allah tabaraka ta'ala ya hana a ci amanarsa. To na tsaro muna abin da ake nufi da cin amanar Allah, fatali da watsi da umarnin Allah da ayyukan da Allah ya ba da. To a cikin ne misali aikin haji, mutumin da Allah ba shi dukiya kuma yana da lafiya, zai iya zuwa aikin haji lafiya lau, amma yaki zuwa, ya ci amanar Allah. To shine malam ke tambayar cewa to mutum ne Allah ba shi dukiya, to amma Allah bai kira shi ba. To ya kenan? Ba za a haɗa guda biyu ba. Allah ba shi dukiya ko bai kira shi ba, a ba gaskiya ba ne. Yanzu misali mutum da yake da kuɗinsa, amma yana da mata, amma zai so abinci ne, alhamdulillah ya ba da kuɗi, ko kuma ya yi cefane, an zo an yi abinci lafiya lau, ko kuma ya je ya ba da kuɗi a gurin da ake sayar da abinci, ya so abinci, kuma yana jin yunwa sosai, ga abincin kuma ga ruwan, sai ce Allah bai ce ya ci ba. Ko? Eh, wai Allah bai ce ya ci ba. Kuma ga abincin, ga abin miya da nama duk an zuba lafiya lau, ga ruwa ga komai. Sai ce Allah bai ce ya ci ba. To kaga in ya zauna har ya mutu, Sai tafi wuta direct, ya kashe kansa. Domin ya mutu da wannan yunwan, ya kashe kansa. To yasa in kana son mu san Allah bai kaddara zuwanka a wannan shekara ba, lokacin da ake biyan kuɗin aikin hajji, je ka biya, ka yi passport, ka shi visa, komai da komai an gama, ran tashi aka ce an rufe Saudiya. To kaga kenan wannan shekara ba kira ka ba. Ko kuma kun tashi tafiya aka ce a ba shiga saboda ko ta lalura, ku dawo. To kaga ba kira ka ba a wannan shekarar. Ka kowa yarda, kai ma ka yarda, ni ma na yarda, kowa ma yarda. Amma kana da miliyan 10 ko 20 a banki, a gida, a kasuwa, baka ma yunkura ba. Inda ake yankan fom ma baka yanki fom ba, ba maganan komai. Wani ba a zuwa aikin haji, ka ce Allah bai kiran ba, to Allah bai kira shi ba, ya ga da kuɗin sa a wuta. Allah bai kira ka ba, a ba gaskiya ba ne. A shi kaga da ba mai zuwa wuta kenan. Yanzu ba an kira sallah ba, shi mutum ya koma gefe ya zaman sa. Eh, an gama sallah, wani ba ka sallah ba, sai ce Allah ne bai ce in yi sallan ba. Ka gani, wannan ba dalili ba ne. Allah samu dace. Yasa duk wanda ke da kuɗi yake lafiya, an kira shi, eh, ya je biya ya gani in bai je ba. Allah samu dace. Yawa, yasa ya gwara gwara ina zuwa.
Mutane bakwai nan da kace Allah zai sa shi a cikin al'arshi. Ina son ka gaya mana su a gurguje dan ka faɗi sauran.
Allah saka da alkhairi. Eh, gaskiya ne, malam ya ce na faɗi wasu bayin Allah mutum bakwai da Allah tabaraka ta'ala ya alƙawarin zai ajiye su a ƙarƙashin al'arshinsa don tashin kiyama. Sai ce na faɗi guda ɗaya, ban kawo ragowar shida ba. Gaskiya ne, ka san muna da maudu'i musamman. Inda na ɗauko maudu'i akan wannan ne da shi in lissafo su gaba ɗaya. To amma ina buƙatar mahallin shahidi ne, shi za na kawo guda ɗaya. Amma tunda Allah sa ka tambaya, in Allah zan kawo su. Na ba zan fahimta, domin abin da ke magana lokacin ina magana muhimmancin adalci da shugabanci, sai na ɗauko jagoran waɗannan mutum bakwai da annabi ya faɗa, shugaba mai adalci. Ya na ɗauki shi kadai don mahallin shahid. To amma ga ragowar shida. Ɗaya kenan, shugaba mai adalci. Na biyu, shabun nasha'a fi ibadat rabbi. Na biyun su shine saurayi, yaro matashi mai jini a jika da zai iya yin kowane irin abu na jin daɗi ko batsa, amma sai dukufa a bautan Allah. Kamar dai wannan yaro da ya wannan kuskuren nan, dan shekara 23, lokacin da ake buƙatar sa musulmi, ake buƙatar kwakwalwansa, don shirman da ya yi. Allah shirye shi da sauran ayyan musulmi. Na'am, yaro matashi, malama sun yi ikhtilafat akan adadin shekaru na shab. Wasu ce daga shekara 18 zuwa 25 shine shab, matashi kenan. Wasu ce daga 17 ne ma zuwa 33. Wasu ce a daga 15 zuwa 39. Wanda duk bai shekara 40 ba yana nan a matsayin saurayi a ka'idar Larabawa. To amma mun koma a hadisance, wanda aka ce wa saurayi mai ji da ƙarfi saka-saka daga 18 zuwa 33. Dalilin kwanan sallah cewa shekaru 'yan aljanna shekara 33 ne, shine saka-sakin ƙarfin da namiji. Isa duk ɗan aljanna ɗan shekara 33 ne, da kuma ba ana ƙara girma ba ne, dama can ba a girma. Da ka shiga aljanna, girma na saƙon ɗaya ba ƙarawa, haka mutum yake har abada. To yasa wasu sun tafi akan daga balaga zuwa 33 shine shab. Allahu alam. A taƙaice dai, saurayi wanda sauran jini a jika, zai iya yin komai cikin natsuwa in yana so, in kuɗin ne ya watakila yana da, ko wani abin sabon Allah ma, ko ba kuɗi za a yi masa, duk ya wasas ya koma makaranta, masallaci, tauhidi, ayyukan ibada, wa'azi da sauransu. Ga matasa yan uwansa suna shirme, shi na wurin ibada. To wani abin sha'awa ne a gurin mala'iku. Wannan shi ne na biyu. Na uku, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da ke son masallaci, shi a duniya ba inda yake so a irin masallaci, zuciyarsa tana son masallaci, shi ko da yaushe ya ga kansa a masallaci yana jin daɗi. Na uku kenan. Na huɗu, rajulani tahaba fillahi, ay mutahibbani fillahi kenan, tahaba alaihi wa tafarraqa alaihi, mutum biyu da suka yi soyayya don Allah, aboki da aboki, sun so juna ne don Allah, ba don su yi makaranta tare ba, ko sun tashi tare, ko kaninsa ne, ko ɗan uwansa ne, ko jinsinsa, a'a, ko da kabila ba ɗaya ba, yare ma ba ɗaya ba, launi ba ɗaya ba, amma addini ya hada ku, Kuna son juna don Allah. Kowa na gaya wa juna dan uwansa gaskiya, kowa na ba dan uwansa shawara na alkhairi, kowa na kawar da dan uwansa ga sharri. Shine so don Allah. Sune shine na huɗu. Na biyar, mutumin da mace ta kira shi daga shi sai ita, macen nan kuwa ta kai duk inda mace take kaiwa na matukan kyau da duk abin da ake buƙata, kuma da ta iya biyansa duk abin da ke buƙata, kawai bukatan ta ya zina da ita. Sun shiga daki kuma sun kaɗaita daga shi sai ita, ba kowa, sai ce ba zai yi ba, inni akhafullah, ke na jin tsoron Allah, ba zai zina ba. Shi ne na biyar. Na shida, mutumin da ya ba da sadaka saboda yi don Allah, har hannun hagu bai ga abin da dama ya bayar ba. Munfiqu kenan bi yaminihi fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Wannan kinaya ne, ma'ana dai mai ba da taimako don Allah. Na shida kenan. Na ƙarshe, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Mutumin da shi kaɗai ya keɓe a wani guri, daga shi ba kowa, ya zauna kurum, ya tuna laifinsa, ya tuna rahamar Allah, ya tuna azaban Allah, ya tuna girman Allah da ikon Allah, shi zubar da hawaye don tsoron Allah. Wannan suna mutum bakwai. Allah samu dace. Na'am, bismillah. Aya kurma shi ta riga.
Wato, abin da nake tambaya, da mutane suke cewa Allah bai kira su ba.
Na'am.
Shi wani irin kira ne Allah bai kira su?
Allah saka da alkhairi. Malai ce mutane suna cewa Allah bai kira su ba. Wani kiran ne? Na'am, akwai kira ai na asali ai. Annabi Ibrahim Allah sa ya kira. Lokacin Annabi Ibrahim ya gama gina Ka'aba, Allah ce Ibrahim kira bayina zuwa aiki na. Annabi Ibrahim kira bayina zo sai aikin haji. Annabi Ibrahim ya hau kan wannan dutsen nan da ya gama gini, wasu ce akan dutsen Safa, wasu ce akan dutsen Marwa, wasu ce a inna makaman nasa, inda makamin Ibrahim yake yanzu, a nan ya tsaya. Ya ayyuhan nasu inna Allah farada lakum al-hajj fahijju. Yace ya ku halittun Allah, Allah farlanta muku aikin haji, ku zo ku yi aikin haji. Annabi Ibrahim ya kira, ya kalli gabas ya kira, ya kalli yamma ya kira, ya kalli kudu ya kira, ya kalli arewa ya kira. Tun wancan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya kaddara zai zo aikin haji ya ansa. Tun ba fi kakan kakan mutum na 500 ba ma. Wanda duk Allah ya kaddara zai aikin haji Allah ya kira shi ya ansa. To wannan shine kiran da ake magana. Shine wanda ke so ya fasarta shi da su cewa ba kira shi ba.
Aka ba ga shaida da kuɗin da zai je.
An kira shi. Shine an kira shi. Yasa da kawo maka wancan ai. Domin zai ɗauko wancan. Mun san wancan kiran na azaliya. An riga an san masu zuwan. Ai, to ai marasa zuwan, ai zahiri su ne talakawa ai. Ko ba su ba ne? A zahiri wanda bai zuwa shine talaka. Wanda Allah ba shi kuɗi an kira shi. Yawwa. Kan amma mutum lafiya ne ya ki zuwa sallah. Yasa ne misali. Yasa kada mutum ya yarda ya ce shi Allah bai kira shi ba. Yana da kuɗi ko yana lafiya. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Bismillah malam.
Malam, tambaya na akan haji ne.
Na'am.
Mutumin da Allah ya hore ma kuɗin zuwa haji. So, iyayensa ba musulmi ba.
Iyayensu?
Iyayensa.
Ba su yi.
Ba wanda ya je.
Okay.
To ya tafi ne ko kuwa zai biya ma iyayensa?
To Allah saka alkhairi. A tambayar mai tambaya, mutum ne Allah hore wa dukiya ta zuwa aikin haji, amma iyaye ba su yi aikin hajin ba. To shin ya tafi ne ko ya biya musu? To abin da da yake na farko, shi aka farlantawa a lokacin, domin shi Allah ba abin tafiya, shi zai iya tafiya ba sai ya biya musu ba. To amma saboda matsayin iyaye, tunda an ce shi ɗa da iyaye duk abin da mallaka nasu ne, to biya wa iyaye ma yana da kyau. Amma a ka'ida shar'ance shi haji ta hau kansa ba iyayen ba. Yasa in ya tafi bai biya musu ba, bai laifi ba, sannan daga baya in ya samu ya biya musu, ya yi daidai. Amma kuma in ya fara biya musu kuma Allah ya yi daidai saboda matsayinsu. Ina fatan fahimta. Da mutum zai biya mu wani ne, kamar matansa ko ɗansa ko ƙaninsa, shi bai je ba, to da laifi ne. To amma iyayen ya biya wa, ya jinkirta nasa, ya yi daidai matsayin su a wurinsa. Ina fatan fahimta. Shi yasa a duba irin iyayen. In iyayen sun fahimci cewa kai Allah ya kira, in ka je ba laifi, daga baka kai su, sai ka je. Amma kuma ka samu iyayen da in ka je za a yi fushi, to kar ka je, kai su. Kar ka zo ka je Makka Allah na fushi da kai. To ka je Makka iyaye suna fushi, kaga Allah zai fushi da mutum. Idan sai ka haƙuri da naka su su tafi tukuna. Ka san kowa san irin iyayensa. Ina fata ka fahimta. Yasa yanayin iyayen za a duba da fahimtar addinin su. Yawwa, in za su yi fushi, fara kai su. Allah samu dace. In kuma za ka yi, uwa za fara kaiwa. Don ita take da babban haƙƙi, tana da 75% haƙƙi, uba na da 25%. To amma kuma tsakanin su kuma, ita kuma tana ƙarƙashin mijinta.
Kaga in ka taya ta da ce a'a, kai baba tukuna, kai miji na tukuna, sannan ne gaba a kai ne. Allah samu dace. Bismillah. To, alaikum salam ustaz.
Wannan ƙarƙashin wannan hadisin da yake cewa anta wa malika.
Li abika ba?
Idan shi baban ai fahimtacce ne, ai maganar ma ka biya mun bai taso ba, wani ba ni kuɗin biya kuɗin maka kawai.
Allah. Masha Allah. Lalle kan.
Ai ba maganar ma anta wa malika, ko ka biya kuɗin maka.
Kada gaskiya ne. Allah saka alkhairi. Wanda gaskiya ne, bala ya muna taliki mai kyau. Dama ta ka tunatar da mu ne wancan hadisi, Annabi sallallahu alaihi cewa da kai da da kuɗin naka na uban ne gaba ɗaya. Ya za magana ma kai ban bai taso ba, zai ce kai ba ni kuɗin tafi. In ji uban ba, sai ce wa dan ban kuɗin in tafi aikin haji. Eh, umurni ne ma kawai. Ka ba shi kawai biya tafi, ba ka biya masa ba, kuɗin sa ne, ba shi ya biya ya tafi. Allah saka alkhairi malam, ƙwarai kuwa. Sai ka ce to ba ni kai, lokaci yayi, na ga alhamdulillah Allah dan mabudi, na so zuwa Maka, ba ni kuɗin tafi aikin haji. Ba ka biya min ba, ba ni zan biya aikin haji. In ka kiya to problem. Allah shi kiyaye. Bismillah.
Allah ya hana mu kashe kanmu.
Eh, ƙwarai kuwa. Sosai.
Kamar ana yaƙi kamar da abokan gaba. Ya zama na sai dai kamar an yi wannan suicide bomb ɗin za a zama a cin masu.
Na'am.
Kamar musulmai za su iya.
To, akwai dalilai da kuma yanayi, an yi bayanai da dama. Ai niyya tana zuci, musulunci kuma ya tsara abubuwa daidai. In tabbas abokan gaba sun fi ƙarfin musulmi gaba ɗaya, kuma akwai wani yanayin da musulmi zai iya fadawa cikin abokan gaban ya halaka da yawa. Wasu malama sun ce ya halalta, wasu sun ce bai halalta ba. Allahu alam. Na ba zan fahimta. Masha Allah. Amma daga kyawun niyya, ba don kuɗi ba ko jarinta ko kabila, misali, fada ake tsakanin musulmi da kafirai, ko musulmi, kafirai sun fi musulmi makamai, ba yana musulmi za su yi musu ne su ba su iyawa. Shi suka samu ta hikimar da za su yi fada su halaka abokan gaba dubanni. Shari'a ta yarda in ji wasu malamai, wasu ce makaruhi ne, wasu ce haramun ne. Allahu alam. Shi ya koma ƙarƙashin innamal a'malu binniyati. Shi Allah ya halicci kowa, shi da aikin kowa da niyyarsa ne saka kowa. Yasa muhim ilimi awwalan. A yi ƙoƙari da a fahimci addini tukuna, sannan a ce a yi kishinsa. Inda ba san shi ba za a yi kishinsa ba, maimakon a taimaka masa sai a rushe shi. Ina ba zan fahimta. Da irin wannan garaje, kamar wancan mai garaje ne, malam na cewa an cewa mai garaje ga dami, sai ta zuba miya. Ina ba zan fahimta ko? Yawwa. Wai da aka ce wa garaje, a to ga dami, sai ta zuba miya. A damin, ba a zuba miya. Kamar wannan lafazin, to zai ciyu? A zuba miya dami? To shine da wannan shirman. To shi sa in ba an fahimci addini ba, tunani ake wa ana kishin sa ko rushe shi ake. Muhimman abubuwan da ke gaban musulmi, muhimmai na ilimi, na tanadi, na musulunci ba addini na hauka ba, ba addini ne kuma kawai son zuciya ba, yana da tsari mai kyau. Musulunci bai yarda da salwantar da komin kankanta wani abu ba, ba da dalili ba. Hatta abinci ma an yi mana economize a cikin abinci. Yasa an tsara mana cin abinci saboda muhimmancin dukiya a musulunci. Abinci za ka ci, kar ka ci da yawa ka cika ciki. Annabi sai ya ce ka kasa ciki kashi uku, ɗaya abinci, ɗaya ruwa, ɗaya kuma ka samu numfashi cikin sauƙi. Ka duba suturar namiji, an ce mu takaita, economics ne wurin komai, saboda aiki da ke gaban musulmi na da yawa, saboda muna auratayya, muna haihuwa, muna da matsaloli. Iza muke da mabarata, muke da 'yan maula, muke da 'yan 419, muke da 'yan la'ada, saboda mai ba mu da tsari, ba mu da ilimi, ba mu da ayyukan yi, mafi yawan mu mun dogara ne akan wasu mu. Ba mu daina aure ba, ba mu daina haihuwa ba. Ta yasa muna da musulunci da tsari. Inda kowa san matsayinsa a musulunci, da mun ci duniya cikin sauƙi. Yasa abin da ke gaban musulmi, mu yi ƙoƙarin koyon ilimin addini. Yanzu abin da muka ba ƙarfi ilimin boko, ba na ce laifi ba ne, alhamdulillah na da kyau ƙwarai kuwa, amma ba shi ƙarfi sama da na addini yana da haɗari. Don ka san ilimin boko 75%, ka san musulunci 25%, ya taimakon zai tafi? Musulunci 25%, kafirci kuma 75%. Amma wanda yake da ilimin addini tare da tauhidi ya san abin da yake a musulunci, ba hauka yake yi ba. Ko taimako zai, ya san zai taimako bai saba Allah ba, ko bai saba kasansa ba. Allah samu dace. Ya samu ƙoƙarin samu malaman kirki suna karantar mu addini na gaskiya, ba na rudu ba. Allah samu dace. Lokaci ko? Sallu ala nabi. Ana tunatar da 'yan uwa musulmi, yau rana ce da ake karɓar taimako Domin ci gaba da aikace-aikace wannan guri. Da fatan bayan sallah, insha Allah, za a buƙaci wannan taimako a gurin yan uwa, kowa ya ba da gwargwadon abin da ya sawwaka, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. Yan uwa musulmi, mu ci gaba da shugaban mu addu'a ko a ina muke, a wurin salloli ne, a mun yi karatuttuka ne, nafilfilin dare ne, ko a ina muke mu sa cikin addu'a. Wannan wajibin mu ne tsakaninmu da Allah. Ba shi ya san muna yi ba, ba shi ya ba mu wani abu ba, Allah ne ya umurce mu da wannan. Za muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba shugaban ƙasar mu lafiya. Allah ba shi lafiya, da shi lafiya. Sauran marasa lafiya gaba da musulmi, Allah ba su lafiya. Yan uwa da Allah wa rasuwa, Allah gafarta musu. Wanda aka bi bashi, Allah ba su abin biya. Marasa sana'o'i da jari, Allah ya sare. Allah ba mu lafiya da zama lafiya. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، ولا حول ولا قوة إلا بك. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين. اللهم اجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله